Cutar da kai, babi na 105. Bismillahirrahmanirrahim. A matuƙar haukace, Nawal ta karasa ɓangaren ta tana cire rolin ɗan kanta ta yi fingilin da shi akan kujera ta tsaya tare da riƙe kugunta da hannu ɗaya tana huci. Yayin da Fida ta karasa shigowa ta tsaya a bayanta cikin tsananin damuwa don Nawal ta bala'in ba ta tausayi. Duk wannan hidimar da banar kuɗin da ta yi ya tashi a banza kenan. Ta yi wa kanta tambaya tana jin kuna a ranta. Tana tsaye kamar wata babiya Kisna ta yi gaba da abin da ta fi ƙauna fiye da komai a rayuwarta. Cikin sanyin jiki Fida ta matso kusa da ita sosai ta dafa kafaɗarta. Nawal ta juya cikin tsananin tashin hankali suka fuskanci juna. Nan take Fidi ta gane yanayinta ya gama canzawa, jira take a taba ta ta rushe da kuka. Dan a fili ake iya hango yadda ranta ya ɓaci. Fidi ta yi shiru ta kasa furta mata komai, ta ci gaba da kallon ta cike da tausayawa. Idanuwanta sun canza kala sannan sun cika da ruwan hawaye. Dan girman Allah Nawal, ki kwantar da hankalinki, kada ki sanya wa zuciyarki damuwa. Mafita ya kamata mu nema ba wai shiga damuwa ba. Dan damuwar kaɗai ba zai mana maganin matsalar mu ba. Wata irin ƙara mai sauti Nawal ta saki sannan ta saki wani kuka mai cin rai da taɓa zuciya. Tana jinya jikinta daga Fidi. Kin san kuwa yadda na ji Fidi a lokacin da waccan tsinanniyar yarinyar take tafiya da Muradi? Fidi ta yi saurin gyaɗa mata kai alamun i, tunda a zahirin gaskiya ta ji abin da ya faru da ita tamkar akan ta ya faru, shi yasa ma ta faɗa mata haka. Kamar da mata Fidi a lokacin da na gansa makale da juna, ta karasa maganar tana kuka. Kar ki kashe kanki a banza akan sanarwar. Ba ke ba ko ni da na gansu zuciyata ta shiga rudani. A matsayina na yar uwa kuma aminiyar ki zan baki shawarar ki tashi tsaye dan wallahi bana tunanin matan nan ta bar Muradi haka. Exactly Fidi, that is what I'm thinking, bata bar shi haka ba wallahi. Da zarar fa ya ganta yake rikicewa ya bata hayyacinsa. Ta karasa maganar tana yarfa hannuwanta tare da fashewa da wani kuka don sun bata san me za ta yi ba, bata san matakin da za ta ɗauka akan Kisina ba da ya wuce zubar da hawaye. Ta runtse idanuwanta tana jin wani irin raɗaɗi a cikin zuciyarta mai wuyar misaltuwa don tsabar wulakanci bayan ta ɗauke min shi a lokacin tana da na bi buƙatar sa har da sakar min murmushi saboda ita makira ce. Shi yasa an ce ki tashi tsaye, gaban ki zaki duba tun yanzu kenan tana juya zuciyar miji, ina ga nan gaba ai sai dai ke ki dawo ƙarƙashin ikonta ki kare kina musu bauta ba tare da kin san kina yi ba. Wai wani irin tashi tsaye kike magana akai Fidi? Samsan kwakwalwarta ta kasa fahimtar ki, fahimtar da ni, ina son sani, ina son ki yi min ƙarin bayani ta yadda zan fahimta. Fidi da ta matso ta sosai ta kai bakinta daidai sai kunnenta ta yi mata magana can ƙasa cikin raɗa. A matuƙar gigice Nawal ta janye jikinta tana duban ta cike da matsanancin mamaki. Fidi, na fahimci irin ƙaunar da yake ji akan abin da ya faru da ni, sai dai duk da haka ba zan iya bin bokaye da malamai ba akan wannan banzar matar. Ita da ta ji za ta iya ta ci gaba. Yanzu ke baki san bambancin tsakanin mara ilimi da mai ilimi ba? Fidi, akwai bambanci mai yawa a tsakanin muna da ilimin boko da na Arabic. Daidai misali, dan me zaki kawo mana irin wannan shawarar? Gaskiya ni wannan shawarar bata min ba, san ba mafita ba ne a gurina. Gara ki kawo mana wata shawara amma ban da wannan. Shiru Fidi ta yi tana kallon Nawal da tunanin maganganunta wanda duk gaskiya ta faɗa babu ƙarya a ciki. Wannan shawarar ta bata yi ba domin halayya ne na marasa ilimi, su kuma suna da shi. Numfasa ta yi sannan ta ci gaba da magana. Abin da ya sa na faɗa haka, a gani na ita ce hanyar da Kisna ta bi ta mallaki zuciyar Muradi da baya iya haɗa ta da ko hannu. Nawal ta yi saurin ɗaga mata cikin yanayi na tashin hankali. A hankali kwakwalwar Nawal ta shiga tunanin neman mafita da matakin ɗauka akan Kisna, amma ban da shawarar Fidi dan dole ta san abin yi kafin komai ya rikice mata. Kisna ta yi mata shishige a cewar ta. Fidi, ba da niyyar aikata mata mugunta ko wani mugun abu, ba da niyyar cutar da ita, amma Kisna ta kawo min wuri, ta kawo min ƙarshe, kuma dole na tsaida ta, amma ba ta hanyar bin bokaye ba. Ki dai kawo min wata shawarar, ta faɗa a gausa hawaye na zubo mata. Ki kwantar da hankalinki Nawal, muddin ina raye zan taya ki yaƙi a kanta, amma ni yanzu ba da wata shawarar da ta wuce wacce na baki. Wata irin zufa ta shiga karyo wa Nawal a gaba ɗaya jikinta a lokacin da suke tattaunawa yadda za su yi da rayuwar Kisna. Ki ɗauki shawara ta wallahi Nawal, babu wani hanya mafi sauƙi da zaki bi da wuce wannan. Me a ciki idan kin yi sai ki yi istighfari daga baya, amma idan kin ce ba za ki yi ba to kuwa za ki zauna a cikin kunci da bakin ciki da gatan ki da komai, za ki zama buwa a cikin gidan nan. Dan san ban ga ta inda kika samu matsuguni a zuciyar mijinki ba, hasali ma baya son ki, ba kya gaban sa, dan dukkanin alamu sun nuna haka. Ta ci gaba da zaman kunci kina karasa maganar ta nufi hanyar fita tana cewa ni zan wuce. Nawal ta yi shiru tana tunanin bayan Fidi tana dab da karasa bakin ƙofa sautin muryar ta ya tsaida ta. Fidi, ki daina cewa Aliyu Muradi baya sona, wallahi ina da tabbacin yana sona, kuma ni ma ina son shi fiye da komai, dan da ina da iko da rayuwata zan iya mallaka masa. An dai shiga tsakaninmu ne dan kafin mu yi aure ba haka yake min ba, bai taba nuna min ko in kula ba akan lamurana. In taƙaice miki har gidansa na taka da waɗannan kafafuwan a kaira kafin auren mu, a lokacin da waccan matar ba ta da kima da daraja a gurinsa. Ya fifita ni akan ta, mun sha kashe awanni cikin dare muna gudanar da soyayya.
Mu kuma duk suna tare a lokacin. Kin ga ko ba zan taɓa yarda da cewar baya so na ba. Zama Nawal ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun falon tare da zuba tagumin neman mafita. Kwakwalwarta na sake tunano mata yadda abin ya kasance kafin Kisna ta fita da Muradi. A lokacin da suka tsaya a gaban kek yana bata abin dariya ya bata, amma a hankali ta dinga jin ƙauna ƙuna a cikin zuciyarta. Lokacin da za ta fita da shi kuwa ji ta yi kamar ta yi hauka, don san bata yi tunanin hakan za ta kasance ba. Wannan cin zarafin ya yi mata yawa. Wata irin zabura ta yi ta miƙe tsaye ta shiga zagaye falon kafin ta soma zance a fili ita kaɗai. Nawal, dan dole ki nema a kanki mafita. Zama bai gano ki ba, to me zan yi, me zan yi? Ta tambayi kanta tana ci gaba da zagaye falon. Dole dai ina buƙatar yin wani abu akan Kisna. Anya ko ba zan bi shawarar Fide ba na samu na mallake zuciyarsa ko ta wani hali bai daina tunanin kowa sai ni kaɗai? Ta jefa wa kanta wannan tambayar. Wasu hawaye masu zafi na zubo mata kafin daga baya ta yi shiru ta koma ɗakinta ta kwanta akan katifa tana sauke numfashi kamar wacce ta yi gudun tsere. A ɓangaren Kisna kuwa tana can kwance rishe a jikin Muradi tana zuba masa shagwaba iri-iri tamkar wata bebi, shi kuma yana biye mata. Ya zaɓe mayafin da ta yi rolling ɗin kanta da shi yana shafa kwantaccen gashin kanta da ke zuba sheƙi da kamshi kamar ko da yaushe. San ba ta wasa da gyara shi. Wani irin special ration ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikin shi. Ya sassauta rungumar da ya yi mata yana kallon babs ɗinta cike da shauƙinta. Ya kai hannu yana shafa saman kirjinta a hankali, muryarsa can ƙasa tamkar mai koyon magana. Ya ce, kamar ki babu irinta a cikin zuciyata, baby love. Ke ɗin ta daban ce, tamkar lu'ulu'u ce a gurina. Ina matuƙar farin ciki da na mallake ki a rayuwata. Sai saurin buge masa hannu tana turo masa ƙaramin bakinsa. Ya lashe lips ɗinsa na ƙasa yana kamo ta don rungume ta. Ni ka daina faɗa min haka, ni lu'ulu'u ce a gurinka? Ka share ni na tsawon lokaci sannan ka ɗauki matarka ka yi tafiyar ka da ita ba tare da sani na ba. Ko fa kira na a waya baka yi ba bare ka san halin da nake ciki. Amma yanzu ka zo kana cewa ni lu'ulu'u ce a gurinka, this and that. Babu wani ai na gane ka, so kake ka sake rabuwa da ni saboda na shi. Ɗora yatsan hannunsa akan lips ɗinta kafin daga baya ya zarce da shafa pink lips ɗinta da yake matuƙar ƙauna. Ina lumshe mata ido. Ta ɓata rai tana hararansa tare da matsa baya matso da ita sosai, jikinsa ya fara mata cakulkuli. Nan take ta fara kyalkyala dariya har sai da ya ga tana neman saukewa sannan ya bar ta ya ce, ki yi haƙuri baby love, misali a ce na rabu da ke ba zan samu macen da za ta so ni tsakanina da Allah ba kamar ki. Na daɗe ina tunani akan ki, na yi zurfin tunani akan ki sosai baby love. Ke ce kaɗai macen da za ta iya zama da Aliyu Muradi na har abada. Ina son ki matata, insha Allah mutuwa ce kai za ta raba mu da ke. Ki haƙuri, Aliyu Muradi ya ɓata miki rai na tsawon kwanaki, amma duk ke ce sila ai. Ya ƙarasa maganar yana haɗe ta da jikinsa ya matse ta. Ina tsananin son ki mijina, ta faɗa tana kallon ƙwayar idanuwan shi. Sona ya fi naki baby love, shi ma ya faɗa yana hura mata iskar bakinsa. A all best, nawa ya fi naka, yayi murmushi kai yana shafa fuskarta. Wace irin damuwa kika shiga a rayuwarki a kaina da har zaki ce son ki yafi nawa? Ta yi shiru tana ci gaba da kallon cikin ƙwayar idanuwan shi saboda ta rasa amsar da za ta bashi don ta soma damuwa da sanin muhimmancinsa bayan ta shiga ha'ula'in rayuwa. Ba ki da wannan amsar ki sana, ba ki da amsar bayarwa dan baki taɓa shiga damuwa mai tsanani ba a kaina. Idanuwan ta rintse na saƙon biyu sannan ta buɗe space akan shi tana ci gaba da kallon sa tamkar ranar ta fara ganin sa. Kullum kyawunsa sake fitowa yake. Ya busa mata iskan bakin sa a idanuwansa sannan ya ci gaba da magana cikin sanyayyar muryar shi. A lokacin da na raba da ke, da ƙyar na iya jurewa rayuwar rashin ki, kuma sai a lokacin na fahimci rayuwa babu ke babban tashin hankali ne. Lokacin da na ji batun auren ki da wancan tana nan ɗaya kusan cutar da ni, Allah ya taimake ni, ji na yi kamar na yi hauka, zuciyata ta dinga ƙuna. Na kasa ci, na kasa sha, na kasa bacci. In takaita miki, yanayin bugun zuciya ma ya ƙi saisaita. Idan kika gani sai al'amarin ya baki mamaki. Al'amarin da ya fi komai ɗaga min hankali shine yadda kika dawo cikin zuciyata kika yi kane kane duk saukar numfashi na da tunaninki. Sai ni ma na tsinci kaina da yin murmushi. Na ɗauki waya na kira Anti Ummi, tana ɗauka ko gaisawa ba mai ba. Ce, Anti Ummi, na yi fushi da ke, haka ma Momi da Daddy. Ashe ki suna aure za ta yi, aka rasa wanda zai faɗa min wannan. Har wani auren da za a tsaya faɗa wa mutane ne bare kai auren da Momi ta tsine masa, haka ma Daddy. Kamar yadda ka sani, wannan auren kawai za a yi sa don mutane sun ba wa Momi da Daddy haƙuri, amma sun ba da son ransu za a ɗaura ta ba. Kai har yanzu kana son Kisna ne? A lokacin ci ne kamar da ce mata eh ina son ki, amma sai zuciyata ta gargaɗe ni da faɗar haka, ta dinga nuna min ai ba son ki nake ba, kawai dai dan na amshi budurcin ki ta ƙarfin tsiya ne yasa na damu da ke. Ya karasa maganar yana haɗa bakin su wuri ɗaya sai da ya tsotsa son ran shi sannan ya zara bakin sa ya ci gaba da magana a natse. Na sha wahala sosai a kanki. Duk tunanina na damu da ke ne saboda budurcin ki da haɗuwar da jikinmu yayi. Bayan kwana 2 zuciyata ta kasa haƙuri, na tura wa Anti Ummi hoton ki guda biyu ta WhatsApp wanda muka yi ne a Abuja lokacin da na raka ki sin ɗaya.
Muna tare, ɗaya kuma ke kaɗai kina sanye da baƙar riga da mini skirt da facing cap. Tana gama buɗewa ta turo min da saƙon, "Muradi, kana da hankali kuwa?" Take na bata amsa da lafiya ta kalau, ina duba pics ɗina ne na gansu. To ka goge su don ba su da wani amfani a gurinka. Tana gama turo min amsa ta sauka online ta bar ni ina kallon ki cikin tashin hankali mai tsanani. Bayan wani lokaci sai ka kiran Daddy akan kin samu matsala a dalilin wannan yaron. Da fara kamar na cewa Daddy kar yayi komai akai kamar yadda ya faɗa min abin da ke cikin zuciyarsa. Sanar zuciyata ta kasa aiwatar da haka. Rayuwar mummy da rayuwar da muka yi tare da dawo min. Ina jin son ki da tausayin ki, amma har lokacin na kasa yarda da hakan. Kullum ƙoƙari na na yaki ciki a cikin rayuwata, ko maganar ki bana so ana yi min, amma zuciyata cike take da tarin damuwa akan ki. Babu shiri na sa aka ɗauki manyan lauyoyi daga lauyoyin gwamnati aka koma kan shari'a. Ya ƙarasa maganar yana furzar da numfashi mai zafi daga bakinsa tare da tsaida idanuwansa a kanta. Kin yi galaba a rayuwata da komai na yake suna son ki, a jini na yake. Duk duniya bayan mahaifiyata da mummy, ke ce zaki biyo bayan su, babu wanda ya kai ni son ki a duniya. Ta kwanta a jikinsa sosai tana taɓo wasu wuraren a jikinsa ba tare da ta san ta aikata hakan ba. Har mommy da Daddy baka ce har suna fi su son ki, ke ma kuma na san haka ne a zuciyarki. Kin fi so na akan su. Ta yi murmushi tana kanne masa ido dai alamun da ba haka ba ne. Ya tafi gefen cikinta yana shirin mata cakulkuli, ta yi saurin cewa haka ne, na fi son ka. Ta karasa maganar tana dariya. Kin taimaki kanki da yau kin gane kuranki a hannuna. Sarai ta fahimci abin da yake nufi. Ta numfasa tana ta tabbas kai ɗin masoyi ne, na yarda duk duniya babu wanda zai so na kwatankwacin yadda kake mu. To amma me yasa lokacin da ka gani da Yusuf ma dubu ka nuna rashin damuwarka? Babban tashin hankali kenan, ya furta a fili yana sakar mata murmushin gefen baki. Ai dawowar da na yi gida na ijiye ku na fita gurin sa naje. Ta zaro idanu wata cike da mamaki tana tashi daga a jikinsa ta tsira masa ido. Yesu, wallahi gurin sa naje. Da sauri ta dafa kirjinta saboda tsananin mamakin sa. Kirjinta na dokawa, shi ma da sauri ya ce serious, kar ki ji da wasa. Muna isa ƙofar gidansa na gansa yana ƙoƙarin shigar da motarsa. Kai tsaye na ce direba na ya sha gabansa. Na fito daga bayan mota ta ba tare da na tsaya rufe ta ba, na karasa inda yake, na soma ƙoƙarin buɗe murfin motarsa da ƙarfin tsiya. Fahimtar kowa a tsaye ya buɗe yana ƙoƙarin fitowa na fusgo shi. A firgice yake kallo na yayin da ni kuma zuciyata ke min wani irin zafi saboda azababban kishin ki. Na tafi wuyar rigarsa na soma tafiya da shi. Ban tsaya ba sai da na yi tafiyar minti 5 sannan na tsaya tare da ingiza shi. Sauran kaɗan ya faɗi na damƙo su na riƙe kafaɗansa. Ina kallon cikin idanuwan shi ina huci. Shi ma tsira min ido yayi, bai tsaya tambaya ta dalili ba dan da alamu ya san laifinsa. Wani mugun kallo na yi masa, take ya ɗauke idanuwansa a cikin nawa yana sauke ajiyar zuciya. A zafafa na fara magana ina cewa ka yi kuskuren farko a rayuwarka, kar ka kuskura ka sake aikata abin da ka yi yau. Tsayuwa da matar da ba taka ba zai iya jawo maka gagarumin tashin hankali. Da fara yadda na ga kana ta ƙoƙarin cusa kanka a gurinta, abin dariya ya bani daga ciki. Shiru yayi yana kallo na. Da ganin yadda yake kallo na a razane yake, sai dai yayi dauriyar cewa kai wani irin sakarin namiji ne da zaka yi wasa da igiyoyin aurenka da ke kanta. Da alamun baka son ta. Tunda baka son ta, me zai hana ka sake ta ka ba masu son ta da? Ai kafin ya karasa ya ji saukar naushi a bakinsa, nan da nan sai ga jini. A firgice ya dafa bakinsa yana duba na a tsorace. Dan girman Allah ka ci gaba da bibiyar rayuwarta, ni kuma zan taya ka bincike. Barin duniyar da zaka yi ba tare da wa'adinka sun cika ba. Ina kallon yadda ya sake firgita kamar na ce kirya kwasa da gudu, gaba ɗaya ya tsorata da ni. Yanzu sai ka iya aika shi lahira. Share wannan maganar akan ki babu abin da ba zan iya yi ba. Ta numfasa tana shafa sajen fuskarsa. Dan mamomi ta yi min iyaka akan hukuncin da zan masa, if not da na yi ƙwallo da shi a ƙarshe na karairaya shi. Kallonsa dai a matakar tsorace kenan momi ta san komai. Of course ta sani mana. Shiru ta yi tana sanya idanuwanta cikin nashi tana sake jin yadda ƙaunarsa ke sake huda zuciyarta. Wayyo Allah, me yasa na dinga bata lokaci na akan Musa alhalin ga inda ya dace na ba da amanar soyayya ta? Ta runtse idanuwanta saboda bakin cikin tarayya da ta yi da Musa, kuma sai yanzu take godiya ga Allah da haukan soyayya bai sa ta bashi budurcinta ba. Ta kai hannu tana shafa gefen fuskarta. Ka san komai da ya faru da ni tun daga kan batun aure na da Musa da kuma halin da na shiga, amma me yasa baka san da zaman su Aryan ba? Su waye ma suka faɗa maka? Ya balle mata baki yana zabga mata harara. Ta yi saurin riƙe bakinta tana kallon sa. Yana zabga mata harara. Idan kika sake ambaton sunan wannan kinkisin zaki haɗu da mummunan ɓacin raina. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke, hawaye na zuba mata dan ta ji zafi sosai. Ya rungumo ta. I'm sorry, karki kuka. Ta zame tana dukan chest ɗinsa. Ya sake kamo ta. Okay, zo ki rama, ya faɗa yana sakar mata tsadaddan murmushinsa. Oya, ka tsaya na rama. Take ya tsaya yana runtse idanuwan shi. Ta yi sama kaɗan sai ji yayi tana tsotsar lips ɗinsa. Ya buɗe idanuwan shi yana matse ta tare da kai bakinsa kunnenta. Na san komai da ya faru a bakin su Habibi ne. Ina ganin ɓoye cikin su har zuwa haihuwarsu da Daddy yayi ya sa su kansu ba san ne ba. Har sai da Ƙasar hawaye ya cika mata ido, tuno irin wahalar da ta sha a gurin haihuwarsu suna rungume da juna. Tana jin kamar ta bashi labarin wahalar da ta sha. Ta ji yana yawo da hannuwansa a sansar jikinta, kaɗan kaɗan suka dinga jin sauyin yanayi. Tsigar jikinsu ya dinga tashi. A hankali ya yi sama da rigar da ya sake haɗa bakinsu ya soma tsotsa. Ta kalli cikin ƙwayar idanuwansa, gaba ɗaya yanayinsa ya canza. Sai da yi dogon zango sannan ya cire bakinsa. Ke yanzu baki yi missing ɗina ba? Na yi mana, amma su Anti Ummi za su shigo mu yi sallama, kai kuma ba gamawa kake yi da wuri ba. Kana taking time idan ka fara kamar ka samu abinci. Aikin fa abinci muhimmanci a guri na, da ijiye min abinci gara in ijiye min ke ina ci ina korawa da ruwa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 106. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ki duba iya kwanakin da ba ma tare. Na sani, kuma ai hakan bai hana ka cin na wata ba, ta faɗa a hankali tana ƙoƙarin tashi a jikinsa. Ya fusgo ta ta faɗo jikinsa yana sauke wani wahalallen numfashi. Ina shinshina wuyanta zuwa cikin kunninta. Me kika ce? Ki faɗa min abin da kika faɗa yanzu. Ni ba ban ce komai ba, ta yi magana a shagwaɓe tana turo masa baki. Bakin ya sake kaiwa cikin kunnen. Na ci na wata, amma a yanzu na fi son na ci naki dan na yi missing ɗinsa. Lumshe idanuwanta ta yi tana sauke kanta a ƙirjinsa saboda kunyar yadda ya yi magana. Bata sake cewa komai ba, wani irin mamakin rashin kunyarsa take. Shiru yayi na saƙon 2 kana ya ci gaba da magana. Ba zan jima ba, yanzu zan yi na gama. Idan na sa a raina kwana zan yi ina yi sex da ke, hakan ce za ta kasance. Idan kuma na ci awa 1 ne, to ba zan wuce awa ba. Just give me time, ya karasa maganar yana zara pant ɗinta, sannan ya sunce belt ɗinsa ya ɗan zamo wandonsa kaɗan da boxers ɗinsa, sai ga jijiyarsa ta bayyana. Wani irin faɗuwar gaba ta ji from nowhere ya yi mata jirar mikiya ta hiɗiya yawo da sauri, ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Jijiyarsa ba dai girma ba, ita tunaninta ma yadda za ta ɗauko basilin ɗin hulban da Anti Ummi ta aiko mata take. Sai dai bata kai ga samun mafita ba ta ji ya kamo ta yana bata umarnin ta yi sakin ɗinsa. Ta yi saurin girgiza masa kai saboda bata taɓa yi ba. Zan iya ba, Walfes, zan yi amai. Ba za ki ba, ki min please. A tsorace ta ɗaura bakinta don ba ta son ya yi masa musu. Ta soma tsotsa cike da tsoro. Ai tuni Muradi ya soma lumshe idanuwa, ya yi sama da rigarsa yana ɗaura hannuwansa a saman kanta, wanda hakan ya sa ta ji joystick ɗinsa ta sake limewa cikin bakinta. Ta koma tana sha kamar tana shan sweet. Ki ci gaba da sha, ina jin daɗin yadda kike sha. Abin da ya dinga faɗa kenan cikin rawar jiki yana sake danna kanta. Ita kuwa duk a tsorata take saboda rashin sabo. Numfashi yake fitarwa a hankali yana jin wani irin sanyayyen daɗi na ratsa lungu da sako na gangar jikinsa. Jin jijiyarsa na taɓo makoshinta yasa ta cire tana duban sa. A hankali ya ɗauke ta cika ɗaura ta a kansa. Yana kissing ɗin wuyanta zuwa breast ɗinta. Sannan yana ƙoƙarin shiga jikinta. Take jikinta ya kama rawa kamar mazari. Ya sauke nauyin ajiyar zuciya tare da kai bakinsa cikin kunnenta. Kin fiye tsoro, baby love, kamar wannan ne karo na farko da za ta shiga jikinki. Ba ta da girma fa. Ta buɗe baki kenan da niyyar bashi amsa ta ji kan kaciyar suna ƙoƙarin shigar ta. Na haka ta yi shiru tana sauke numfashi. Jijiyarsa ta ƙi shiga kai tsaye kamar ko da yaushe, duk da weight ɗin da jikinta ya yi, sai da ya saka hannuwansa duka ya matsa bambam ɗinta tare da ɗan buɗe su kaɗan sannan ta shige. Ai tana shiga ta ji wani irin daɗi ya ratsa ta, hannuwansa duka ya kai kan breast ɗinta yana murzawa. Sai da ya gama sarrafa shi sannan ya maida hannuwansa kan bambam ɗinta ya dinga matsa yana shigar shi a hankali. Ta zagaye hannuwanta da wuyansa tana furta, "Ash, wayyo Allah, sorry baby love." Ya haƙuri, ya faɗa yana ci gaba da gudanar da aikinsa cike da shauƙinta. A ranta ta ce, aikin kenan, kana ci kana mutum sorry da sanya albarka. Bai kai ga yin release ba suka jiyo knocking ɗinsa. Anti Ummi ta yi sauran kallonsa a burgace, jikinta na rawa. Ya kalle ta tare da kashe mata idonsa ɗaya. Tana ƙoƙarin tashi ya matse ta gam yana shigar shi a hankali. Kar ki yi magana, bari su gama tsayuwarsa su wuce. Ta girgiza masa kai alaman a'a. Dan Allah ka bari mu yi sallama da su, kar su ɗauka. Ban gane kar su ɗauka ba, ya faɗa yana sake matse ta gam yana mai shagwaɓe mata kamar zai yi kuka. Please baby love, ba za ki bari na ɗan gurje ki ko kaɗan ba ne? Ka yi haƙuri, idan sun tafi zan bari. Kai har sai ka ƙoshi, kai har sai ma ya fita ranka. Kai baby love, promise, I promise. Shikenan, ba za ki taɓa fita a raina ba, ya faɗa yana shafa sumar kanta a hankali. Ta raba jikinta da jijiyarsa ta tashi a jikinsa. Tana tashi ya rinsa idanuwan shi, miƙe ya shiga bayan da ke falo ya wanke jijiyarsa, yi alwala ya fito. Dan idan ya ce zai tsaya yin wanka za su fahimci wani abu. Fahimtar su ba damuwarsa ba ce, baby love ɗinsa ce abin dubawa. Ya dawo falon, har lokacin tana nan tsaye tana daidaita numfashinta da nutsuwarta, sannan ta saki Fuskantar shi yana mai da wandonsa, ta dawo kusa da shi ta kare masa kallo tsaf ta ga dai still a hannu yake. Ko za ka koma ɗaki ne har su fita don kamar tare suke da Samir. Akan wani dalili? Ki je ki buɗe musu kawai don babu inda zani. Abin da kika yi babu wacce ba ta yi a cikin su. Ta girgiza kai kai tana furzar da numfashi. Ta karasa ta buɗe musu ƙofar, suna haɗa ido da su Antizi suka sakar wa juna murmushi, sannan ta ba su hanya suka raba ta gefen da suka karasa shigowa falon ɗaya bayan ɗaya har ya yi Samir. Kowace ta samu guri ta zauna. Kallo ɗaya Samir ya yi wa Muradi ya fahimci halin da yake ciki. Kisna ta koma kusa da Antizi za ta zauna. Muradi ya yi mata wani irin kallo yana cewa, malama ki dawo nan ki zauna, ko ba ki ga ita ma kusa da mijinta ta zauna ba. Tsaf ta miƙe simi simi ta dawo kusa da shi ta zauna, babu kunya ya riƙo hannuwanta ɗaya cikin nashi. Zahara da Mufida suka kwashe da dariya. Kai Muradi baka da dama wallahi. Wai kai me yasa ko ɗan kunyar nan tamu baka ji ne? In ji kunyar ku akan wani dalili? A dalilin mu ɗin yayyen matarka ne. Ta bashi amsa da hakan tana murmushi. Ai ko da na yi aikin banza muddin na kare a jin kunyar ku. Daga nan hirar ta barke a tsakanin su. Kisna ta shiga kicin ta buɗe firij ta ɗauko apples guda 10 da ƴar ƙaramar wuƙa da ƴan ƴaƴan inibi masu sanyi. Ta fito ta dawo falon ta ijiye musu, ta koma ta ɗauko musu ruwa da lemu ta dawo ta ijiye, ta koma kusa da Muradi ta zauna, suka ci gaba da hira suna cin apple. Bayan minti 15 Samir ya miƙe tare da yi wa matarsa alamar su wuce gida. Anti Ummi, ya kamata ku tashi mu wuce na ajiye ku ko? A'a, gaskiya ba yanzu za mu wuce ba sai zuwa anjima. Yayi shiru na saƙon 2 sannan suka yi musu sallama. Muradi ya tashi suka jera tare da Samir. Anti Zee ta riƙo hannun Kisna tana mata magana ƙasa ƙasa. Gaskiya Kisna kin ƙara wulaƙanci akan wanda na koya miki. Kamar wata iska kika rusa wa Nawal tunaninta. Gaskiya abin ya burge ni matuƙa. Sai dai na ɗan tausaya mata. Haba Antizi, ai idan mutum yana iskancinsa sai dai kawai mu kalle sa, amma tashin bom ɗinmu ai babu sauƙi, idan ya tashi babban tashi zai yi. Ta karasa maganar tana murmushin mugunta. Ai kuwa na ga alama babu faɗa babu zagi, amma cikin ruwan sanyi zan dafa ta. Ba dai ita ta iya duniyanci ba, ni ban iya duniyanci ba, amma za ta gane kuranta don kin san Allah daga yau ba za ta sake ganin sa ba sai yayi fiye da kwanakin da yayi wurinta. Suka tsaya can nesa da su Muradi suna ci gaba da tattaunawa suna dariyar mugunta. Gulmar me kuke yi ne haka? An ji cewar yaya Samar. Anti Zee ta yiwo ta kalle su tana sakar masa murmushi, tana ƙoƙarin isa inda yake tsaye ta buɗe gaban mota ta shiga. Shi ma ya shiga yi wa motar ki suka wuce. Kisna ta juya zuwa fat ɗinta yayin da Muradi ya tsaya yana sallama da sauran abokansa da ya baro gurin yanka kek. Su Anta Ummi ba su bar gidan ba sai gurin 6 da wasu 'yan mintuna suka soma ƙoƙarin wucewa gida. Muradi ya tafi kai su yana ajiye su ya juyo dab da magariba. Ya shigo gidan hannunsa riƙe da farar leda biyu, ɗayan ya tsaya ya siya musu naman rago da ya ya shiga ɓangaren Nawal bakinsa ɗauke da sallama. Ko kallonsa bata yi ba bare ta amsa masa. Ganin haka yasa bai ce mata uffan bai ijiye mata ledar har ya juya ta ce, ka dawo ka ɗauki abin da ka ijiye min, ni ba mai waciya ba ce. Cika ya tsaya sai dai bai juyo ba, haka zalika bai ce mata kala ba. Ganin ya tsaya ta miƙe ta tsaya a gabansa tana huci tamkar mai cutar asma. Tana duban cikin idanuwan shi da nata idanun da suka canza kala saboda tsabar kishi. Kana wulaƙanta ni ko da yaushe akan matarka, da me tafi ni kake wulaƙanta ni? Oke, saboda ita ta kasance jininka kuma matar da ka fi so shi yasa kake. Enough na uwa, ba na son irin waɗannan zantuttukan, ki matsa ki bani guri na kama gabana. Ba zan matsa in je ko ina ba. A da na kasance cikin farin ciki a gidanmu, amma yau sai gashi ina cikin kuncin rai, babu wanda zai taya ni jin irin ciwon da nake ji, ba kuma wanda zai fahimta saboda ɗauka ta da rashin muhimmancin da ba a yi ba. Duk da a tunanina kai zaka iya fahimta ta a wani da suka gabata lokacin da waccan matar taka ta ɗauke min kai, a lokacin farin ciki na da naka na shiga damuwa kamar da mutu, amma kai ko a jikinka sai ma binta da kai ko ma me zai faru da ni da ba damuwarka ba ce. Ko da yaushe ina tunanin cewa zan kasance cikin natsuwa a gidanka, amma tun da na shigo gidanka nake ji na a cikin tashin hankali iri-iri. Sam baka ɗauke ni a bakin komai ba saboda baka ƙaunata, sai dai ni na riga da na tsaye da zuciyata a kanka, amma a yau na fahimci yadda ka ɗauke ni a rayuwarka. A yau ka bari na zamo mace mara galihu da daraja a idanun mutane. Ka bari mutane suka fahimci cewa ni ba kowa bace a gurinka. Me yasa baka kashe ni ka huta ba tunda baka so na? Ta karasa maganar tana zubar da hawaye. Me yasa tun farkon haɗuwa na da kai baka kashe ni ba sai yanzu kake ƙoƙarin yin hakan? Ta faɗa haka saboda tana son sanin matsayin da take da shi yanzu a gurinsa. Shirye yana duban ta, zuciyarsa na zafi domin dantuntukan babu abin da suka haddasa masa face mummunar ɓacin rai. Zuciyarsa ta kawo masa wuya.
Ka faɗa mani, me yasa baka damuwa da al'amura na sai na waccan matar taka? Nawal, Fadar haka ba abu ne mai wuya ba a gurina. Yayi saurin katse ta ta hanyar fadar haka yana kallon cikin idanuwanta. Nawal, ya sake furta sunan a fili, yaushe ne na saka ki damuwa? Kin kasance cikin farin ciki ne a gidana bakin ciki nake baki? Sannan yaushe ne na ɗauke ki da rashin muhimmanci? Mutuwar tsaye ta yi a gurin dar daban da ta ji ya ambaci sunanta kai tsaye haka har ta manta sai a wannan lokacin. Lalle akwai tasirin sihiri a kansa wanda waccan shegiyar matar ta yi masa. Kin yi shiru, ina tambayar ki, yaushe ne na tozarta ki da har na nuna wa mutane ke din baki da daraja ko muhimmanci a rayuwata? Yaushe na nuna wa mutane cewar baki da daraja da galihu? Ki faɗa min daidai da rana ɗaya da na nuna miki haka a tun shigowar ki gidan nan. Shiru ne ya sake biyowa baya tana kallon sa yana magana cikin fushi don har jijiyoyin kansa sun miƙe sun yi ruɗu-ruɗu tsabar bacin rai. A yayin da nake tare da ke ina ƙoƙarin yi miki adalci. Na ɗauki tsawon kwanaki da ke, ko sau ɗaya kin buɗe baki ko da wasa kin tambaye ni abin da yasa na tare a gurin ki ke kaɗai? A tsayuwar da na yi da ke a yanzu na ƙara fahimtar irin ƙunar da Kisna ta ji a kwanakin da suka gabata ta hanyar nuna irin damuwar da ke kwance akan fuskar ki. Ta yi matuƙar razana da jin maganarsa. Ko kuwa dan ke kaɗai aka halicce ni a duniya, ko kuwa baki san ina da wata matar ba ne kafin auren mu? Me yasa a lokacin baki ce kin fasa auren ba, bari yanzu ki zo kina cewa me yasa ban kashe ki ba kafin auren mu? Rayuwarki ba a hannuna take ba. Ta yi shiru tana kallon sa, zuciyarta na wani irin rawa da tsinkewa. Oke, wannan shine adalcin da kike son na yi miki, na danna haƙƙin wata na baki ko? Shin kina ganin tsawon kwanakin da na ɗauka ba tare da na kusanci inda Kisna take ba ina tare da ke Allah ba zai kama ni ba? Ban taɓa tunanin zaki ji haushi dan Kisna ta kasance tare da ni ba bayan ke kin ɗauki tsawon kwanaki da awanni masu yawa tare da ni. Ko sau ɗaya bata taɓa nuna damuwarta ba, wanda da ki ce na san har fat ɗinta zaki biyo ni ki yi mita da korafin an shiga haƙƙinki. Kin san abin da nake so da ki? Na jefa mata tambayar yana kallon ƙwayar idanuwanta. Ta yi shiru tana duban sa, hawaye na bin kuncinta. Ki tsaya iya matsayin da yake da shi a gurina, kar ki yi ƙoƙarin shiga tsakanina da Kisna. Ki tsaya a yadda kike, ba zan tauye haƙƙinki ba akan ta ba, haka zalika ba zan tauye haƙƙinta akan ki ba. Yana gama faɗar haka ya janye ta gefe ya fita a zuciya. A fusace ta bi bayansa tana cewa ba laifinka ba ne, tunda an riga da an yi tsarki an baka ka ci ka sha, ai dole ka dinga wulaƙanta ni. Dawowa yayi da sauri yana cewa da zan ga malamin da yayi aiki nan wallahi da na kara masa kuɗi, don irin rikon da nake son kenan a kama aka min. Ya karasa maganar yana jan tsaki. Yana tafiya yana zaginta. A nan ta durƙushe bisa kafafuwanta tana kuka, sai lokacin ta san lalle Fili ta fi ta gaskiya, tabbas sai ta tashi tsaye kamar yadda ta faɗa mata. Idan ba haka ba za ta yi rayuwar kunci a gidan. Nan take ta miƙe ta dawo falo ta ɗauki wayar ta soma neman layin Fili, sai dai kiran na shiga ba a ɗauka ba, ta zauna tana kuka. Lokacin da Muradi ya isa fat ɗin Kisna ta yi magariba tana zaman jiransa, tana ganin sa jikinta yayi sanyi dan yanayinsa gaba ɗaya ya canza zuwa damuwa, yayin da shi kuma ganin ta cikin shigar da ya fi son ganin ta ya ɗan kawar masa da damuwar da ya shigo da ita. Ta karaso ta amshi ledar hannunsa tana masa sannu da zuwa, ta ijiye a dainin ta riƙo hannunsa suka shiga ɗakinsa. Sai da ta cire masa kayan jikinsa sannan ya shiga bathroom ya yi wanka. Ya yi alwala ya fito yi sallah, ta sake kamo sa zuwa dining tana ɗan jansa da hira, ta zuba masa abinci da ƙyar ya ci, ita kuma ta sha yogurt da nama don ita ba ta fiye son abinci mai nauyi da daddare ba. Bayan ya gama cin abincin ya yi shiru yana nazarin maganar Nawal, lokaci zuwa lokaci yake jin tsaki saboda takaicin irin kallon da take masa. A hankali ya kai duba ga wayarsa can ya ɗauka ya manna a kunne yana sauraro ba tare da ya ce komai ba har tsawon minti 30. Sannan ya ijiye yana furzar da numfashi yana tunanin matakin ɗauka. Kisna ta tsira masa ido kawai tana nazarin sa kafin daga bisani ta kamo hannuwansa tana masajin tana sakar masa murmushi. Akwai wata budurwa da saurayin da suka haɗu cikin ƙanƙanin lokaci suka fara soyayya. Tunda suka fara soyayya bata taɓa ganin yatsun kafafuwansa ba har suka yi aure. Kawai washe garin ranar da suka tare ta ga ashe bai da yatsun kafafu. Subhanallahi, garin ya ita ko bata ga kafafun ba ne? Muradi ya faɗa yana duban ta. Ai safa da shu yake sakawa kullum idan zai zo zance. Ta karasa maganar tana murmushi. Muradi ya kwashe da dariya yana riƙe hannunta da ke cikin nashi, sai da yayi dariya mai isarsa tana zaune tana kallon sa cikin farin ciki. Ta ji daɗi da ta yi nasarar dawowa da farin cikinsa duk da bata san dalilin shigarsa damuwa ba. Gaskiya wannan matar ta yi kuskure, amma kuma kaddarar ta kenan. Ni dai kin yi sa'a, ga hannuna ga kafafuwa na, ya nuna mata yatsun hannuwansa da na kafafu. Ga kyau ciki da waje, uwa uba nagarta da ilimi, tattali da kulawa. Ta dinga faɗa mishi kalamai masu sanyi da sanyaya zuciya. Ya lumshe idanuwan shi yana mai jin zallar farin ciki, sannan ya ɗauki yogurt ya sha. A tare suka miƙe suka koma ɗakinsa. Bathroom suka shiga suka yi brush, ai suna fitowa yi mata wata irin damƙa. Daga nan kuma ya canza a gare su. A tsaye ya dinga mata style kala-kala. A haka dai suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu ta ma'aurata. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.